Barka da zuwa tashar tsakar gida. Matsalar fyaɗe, Hadiza Gabon ta maiwa da Nazir Sarkin Waƙa raddi kan rubutun da ya yi. Kamar yadda kowa ya sani, matsalar fyaɗe wata matsala ce da ta daɗe tana ciwo al'umma tuwo a ƙwarya, ba tun yau ba. An sha kawo labarai da rahotanni kan yadda matsalar ke ƙara fantsama a cikin al'umma. Lamarin ya zama ba ga makwabta ba, ba ga malaman makarantu ba, ba ga 'yan uwa da kawunne ba, har tsakanin uba da 'ya'yansa ana samun irin wannan ta'asa. Wanda ta shafi 'yan mata ƙanana, tsofaffi, matan aure, har ma da yara maza, har ma da jarirai da ba san komai ba. A 'yan kwanakin nan bayan biyo bayan rahotannin fyaɗe da ke ta ƙara yawa a Najeriya, ya sa ya zama kamar wata 'yar zanga-zangar yanar gizo ake a ƙasar, inda kowane mai ta'ammali da shafin yanar gizo yake rubutu da jawabai kan nuna rashin goyon bayansa da wannan mummunar ta'ada ta fyaɗe. Naziru Sarkin Waƙa ma ya kasance cikin masu bayyana ra'ayinsu, inda ya wallafa wani rubutu a shafinsa cewa, "Kar ku damu, kawai ku rufe tsiraicin ku tunda Allah ne ya faɗa, za ku ga fyaɗe yayi sauƙi." Kana ya ƙara da rubuta cewa, "Ku rufe tsiraicin ku mata, ku riƙe 'ya'yanku a gaban ku dan Allah." Sai dai wannan rubutu nasa ya tada hazo, inda mata da wasu daga cikin waɗanda suka saba wa fahimtarsa suka fara kalubalantarsa da cewa rubutun nasa ba daidai ba ne, kamar yana goyon bayan masu fyaɗen ne. Hadiza Gabon ma ta yi tsokaci akan rubutun nasa, inda ta kalubalance shi, duk da bayan nan ta goge rubutun nata, amma mun samo kwafinsa daga shafin Hutu Dole ga abin da ta rubuta. Abin da ɓacin rai ka ce ku riƙe 'ya'yanku. Naziru kenan kana so ka ce mai fyaɗen bai da laifi kenan? To yaran da ake wa fyaɗen su kuma menene laifinsu? Menene abin sha'awa a gare su? Ba daidai ba ne kai irin wannan tunanin. Kana ta ƙara da sa alamar ɓacin rai. Bayan ita, mutane da dama sun soki wannan lamiri na Nazir, wanda hakan ta sa yayi bidiyo da ke ƙara ƙarfafa batun nasa na cewa a Najeriya kai zaka gyara, ba wai ka jira a gyara maka ba.
Ka jira, kaji? Kana Najeriya, kar ka tashi kai wa kanka da kanka. Ka jira ka ce sai an gyara ma. Wallahi kana cikin matsala. Duk wanda yake Najeriya wai kar ka ce sai an gyara ma. Ka gyara, ka gyara da kanka. Ku jira, in kuma kun dage sai kun jira, ku jira. Kuna gani dai kuna gani yaran ma da kuke magana a kansu ilimi ma sai an siyan musu. Ka sai ruwa, ka sai wuta, ka sai ilimi, ka sai tsaro, ka sai abin da za ka ci a cikin ka, kuma ka zo wai kana jira wai a gyara ma, wai a hana wasu su fyaɗe ko siyo. Kada ka zauna ka killace tsiraicinka da mutuncin 'ya'yanka. Ka kare mutuncinka, ka kare na 'ya'yanka, ka riƙe su a gida, ka kai su makaranta su karatu, abubuwan su ka zauna lafiya yafi. Ka musu addu'a, ka musu addu'a. Allah ya tsare mana. Ku daina jira sai gwamnati ta yi kaza ko sai an yi kaza. A'a.
Duk da haka dai Nazir bai samu goyon bayan al'umma 100% ba, hakan ta sa ya sake wallafa cewa a kula da yaran da nace ne bai ba ko a rufe tsiraicin ko addu'ar. Kana ya ƙara da rubuta cewa ina da hujjoji zan kawo su anjima, Allah ya iya mana amin.